Kin ga dama da abubuwan da nake faɗa, gashi komai ya samu. Tsaraban da na ce zan so miki, kin ga ga wannan. Kin ga ga wannan. Saura waɗanda ke ciki so warwaro. Abin da ya rage ban so miki ba ƙarfen ƙafa. Kin gane? Ba ada bayan haka kurewa ya ci ku.
Witwi baba.
To adana abinki, adana. Yawwa, na cika alkawari ko? To shi kenan.
Ba ma tugufa.
Kin ga
Ba ma tugufa.
Baliyat.
Ni ban gana Bala bane, ko shi Bala ba ɗanka bane?
Wai me
In shi ba ɗan gidan nan bane, sai ka faɗa masa gashi a gaban sa ya ji ya sani.
Wai me yasa kike mun haka ne? Shin zaman ki nake koko ke ke zamana? Ne?
Zaman ka muke yi.
To yanzu nan saboda ita fa fara ɗaukan alkawari zan so mata kayan tsaraban nan.
To ai din zaman ka muke yi, shi yasa na tambaye ka ya za a yi kai tafiya da ya kamata ka siyo mishi tsaraba, shi ba ka siyo mishi ba, ka tashi ka siyo mata.
Magana da kika zo man da shi kenan. Shin Bala ɗan wane ne?
Ɗanka ne.
Yanzu abin da nake nufi ki gane. Ko lokacin da nace zan so mata tsaraban nan ita nace ko na ce zan so kayan maza. Ki bari in na tashi zan na koma wata tafiyar, shi kuma sai in so mashi naki.
Ke me yasa kike da nuna kishi ne karara? Me yasa kike da ƙoƙarin nuna kishi tsakanin yarinyar nan da ke ne karara? Wannan yarinyar ki dube ta sosai, ki kalle ta, ita kaɗai ce mai martaba yake kallo har ya ji daɗi a cikin gidan nan. Me yasa kike so ki cusa mana bakin ciki ne a cikin gidan nan?
Kana jin abin da take faɗa?
Ina ji.
Kana jin abin da take faɗa?
Ina ji, ai ke kika jawo.
To kayan nan ba wanda ya isa.
A Kai!
Ba wanda ya isa.
Kai!
Ba ni kaya nan.
Kai!
Ba ni kaya nan. Jira a kawo miki nan.
Cirowa galuwa fa.
Tashi mu tafi.
A.
Mai martaba. Wata na ya taimake ka. Ka yi haƙuri. Na san na ɓata maka rai.
Amma kan juyun lanihi.
Da ce za ki karɓi musulunci, da ni ne mutum na farko da zan fi kowa farin ciki.
Yusuf, iyayena ba za su bari in karɓi wani addini bayan namu ba. Amma kuma ka san ina son abin da kake so.
Haka ne. To amma kina tunanin idan na ɗauke kifa muka bar garin muka tafi can garin, inga shikenan sai a ɗaura mana aure a can.
Idan iyayena suka riga ni mutuwa, zan anshi addininka. Amma kuma ka san dole wata rana zan zo gare su, ko bayan bana wurin.
Allah ya sa ina raye lokacin da zan fi kowa farin ciki.
Mama! Mama!
Na'am. Na'am. Ya aka yi?
Mama, wai ni me matsayina a gidan nan ne?
Ban gane ba.
Mama, matsayina nake so in sani a cikin gidan nan, mama. Ki gaya min matsayina a gidan nan, mama, ni san ban gane ba, a gaya min matsayina a gidan nan.
Ban gane matsayinka ba. Kai ko ke da matsayi kuwa nan a gidan nan. Kana ɗa namiji magajin mai martaba, yau ko mai martaba ya kwanta ya mutu, kai ne magajin shi. To menene kake so? Me ya faru? Me aka yi maka?
Shikenan.
Ka gaya min mana, Bala. A'a.
Nana.
Na'am.
Akwai abin da ke damun ki fa kwana biyu. Musamman dan kika farka daga bacci.
Mama, kullum da daddare ina jin motsi a ɗakina.
Ba da aske ba ne?
Kashe fitilan ake yi. Kuma ina da nauyin bacci, amma duk yadda aka taɓa ni ina tashi.
Kina ji na? Yanzu za ki je gurin kaka. Ta baki maganin da ba za ki yi bacci ba. Kina ji na?
Eh.
Saboda duk lokacin da mutumin zai shigo, za ki sani. Kowane motsi kuma za ki ji. Saboda ni ina zargin akwai wanda ke zuwa miki.
A'a.
Kaga haƙuri nake ba.
To, duk haƙurin da kike bani.
Kai haƙuri.
Ba na so Nana ta yi nisa da ni. Na fi son ko da yaushe ina tare da Nana kuma ina ganin Nana.
Ayya, na sani. Kagan magani za ta je nema.
Haka za ta zauna da jikinta ba magani?
Na yadda ta tafi, kwana ɗaya za ta yi.
Kwana ɗaya?
Eh, na gaya miki.
Mai gida, ranka ya daɗe. Ya kamata dai a bata kwana 2, kaga magani ne za ta je ta yi. Kwana ɗaya ba za a yi maganin nan ba. Sai dai ta yi kaman kwana 2 sai a gama gaba ɗaya sai ta dawo.
To shikenan, ta kwana 2 ɗin.
Godiya nake.
Amma san ka turin kakin.
Na gode. Godiya nake. Uba tana ya taimake ka. Uba tana ya taimake ka. Na gode sosai.
Sai can.
A dawo lafiya.
Yusuf, ba za mu yi rayuwa mai inganci ba, matuƙar ba mu yi aure ba. Haka nake tunani.
Ni ma ina tunanin hakan a cikin zuciyata. To amma ya kike tunanin za mu kasance idan har hakan bata faru ba?
Yusuf, za ka iya kwana ɗaya baka gana na ba?
Eh to, sai dai ranar da aka ce yau babu ɗaya a cikin ni da ke. Idan ba haka ba, babu yanda za a yi in yi kwana 2 ban ganki ba. Nana.
Na'am.
Zan so in ganki cikin addini na idan muka yi aure da ke. Gashi mahaifinki shine sarkin garin nan.
Zan kasance a matsayin matarka, zan yi addininka. Ko da za a yanke min kowane irin hukunci ne Yusuf, burina ya cika.
Sarki Abbas,
Sarki Abbas,
Sarki Abbas,
babban sarki, Sarki Abbas,
Sarki Abbas, babban sarki.
Allah ya baka yawan rai, ka kwantar da hankalinka. Kar ciwon ka ya sake tashi. In Allah ya yarda, in jinin gidan nan ne zai dawo.
Kilishi ba ƙaramin ƙunci da damuwa na shiga saboda rashin ganin Umar. Idan ban ga Umar na kwana ɗaya ba, ina cikin damuwa, ina cikin damuwa. Duk inda Umar zai tafi, yakan sanar da ni. In bai sanar da ni ba, yakan sanar da Galadima. Amma a ce ni ban sani ba, Galadima bai sani ba, babu Umar a cikin gidan nan, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Allah shi baka yawan rai. Umar na san yana cikin ƙoshin lafiya yanzu haka. Kuma mun tura mutane gabas da yamma, kudu da arewa. Sun bazama don neman sa, kuma insha Allah muna tunanin za a yi nasara. Umar zai dawo gidan nan.
Anya ba tafiyan da kuka yi bane aka ɗana mishi tarko? Hakan na faruwa da yaro mai hazaƙa irin Umar.
Yarima, a gaya ma Galadima ya gaggauta dawo man da Umar gidan nan. Wa'anda aka tura su gaggauta gabatar da aiki don dawo da Umar gidan nan cikin ƙaramin lokaci. Ina son ganin Umar. Ina son ganin Umar yanzu yanzu nan, ina son ga Umar.
Za a aiwatar da abin da ka faɗa. Galadima, yanzu na gane abubuwan da kake faɗa mun akan martaba dangane da soyayyar da yake yi wa Umar. Sai da wannan abun ya faru na ga hankalinsa ya tashi. Na tabbatar da hakan ne. Kuma gashi nan ba?
Sannan a hankali dai kana ta fahimtar abubuwan da nake gaya maka. Ko ba ka bane?
To yanzu wannan abin da na sa aka yi masa ya yi daidai kenan?
Yayi dai. Ba jefa shi ruwa da aka yi ba. Amma ba ka jin cewa waɗannan yara da ka sa su jefa shi a ruwa za su je su faɗa su ce kai ka sa aka jefa shi a ruwa.
To ai na ja kunnensu, na kuma jawo su a jiki, na yi musu alheri mai tsoka, na kuma ce su ja bakinsu su shiru.
Yaro ba mutum ba zai ya girma. Ba ai duk zancen da ya wuce mutum ɗaya, in dai ba kai kaɗai ka yi shi a zuciyarka ba, in ya kai na mutum biyu ya tashi daga sirri, ballantane ya hau. Saboda haka wannan tanadi ka yi?
Ai ni yanzu haka akan su ba wani tanajin da na yi, amma menene abin yi?
Yawwa, to abin da za mu yanzu ba sai hankalin martaba ya tashi ba. Ba cewa za a yi je an kafa mutane su je su binciko a tafi bata.
Kwarai kuwa.
To waɗanda za su tafi neman shi ƙoƙari cikin wa'anda za a tura neman sa a sassaƙa su wa'anda suka jefa shi a ruwan da kansu.
Ta.
Saboda haka idan suka tafi, to su wa'anda suka jefa shi a ruwan sai su ce mu muka jefa shi a ruwa, ba za a gan shi ba mu da?
Eh? Ba za su ce haka ba.
Saboda haka ne ma za a yi ta tayi faɗin nan tashi nan, kaga za a ɗauki tsawon lokaci kenan ba a ganin shi ba kafin a dawo. To wannan tsawon lokacin da aka ɗauka kafin su dawo, akwai kuma wani abun da zai ƙara faruwa.
To fa, Galadima, menene zai faru a wannan lokacin?
Ba sai na ce maka eh.
Wannan lamari yana bani a ce yau kwana biyu mai martaba bai fito fada ba.
Wato gaba ɗaya a fuskan mai martaba babu sauran annashuwa, babu sauran farin ciki, gabaki ɗaya da shabakin tun da yaron nan Umar ya ɓace. Kai.
Wato abun mamaki, daga dawowarsa kwanansa ɗaya da dawowarsa daga tafiya aka neme shi aka rasa. Anya ba sa hannu cikin wannan lamarin?
Allah shi taimaki waziri. Addu'a dai ita ce makamin mumuni, ita ake yi, ita kuma za mu dukufa mu ci gaba da yi har Allah ya bayyano shi.
Gaskiya ne.
Amin ya Allah.
Allah ya bayyana shi.
Amin ya Allah. Kawai za mu dukufa mu ci gaba da addu'a.
Ai gidan duniya ya zama ma Umar tarihi. Umar shi da duniya har abada.
Ki wuce ki kai musu kayan su.
Nan gaba ban ga murzani na ba fa.
Ban gane baki ga murzani ba.
To, ita dai wannan murzani ita ce ma tafi kowanne tsada a kayan nan.
Saboda haka abin da nake so da kai, ka je ka yi bincike kuma mai tsanani.
Yes, still on it.
Pick up. Action. Wurin tafiya.